Manzon Allah ya ce wato tashin alkiyama ba za a yi tashin kiyama ba ranar Juma'a. An ce Annabi Adamu ya fita aljanna ranar Juma'a, ya tuba, ya ci bishiya, wato ya fita aljanna ranar Juma'a, sa'an nan ya tuba ranar Juma'a, sa'an nan ya mutu ranar Juma'a, sa'an nan Allah ya karɓi tuban shi ranar Juma'a. Wala taqumu sa'ata illa fi yawmil Juma'a. Ba za a yi tashin alkiyama ba sai ranar Juma'a. Juma'a yana da falala da yawa, yana da fa'ida da yawa. Juma'a wato mutumin da ya mutu ranar Juma'a ba a mishi tambayoyi na cikin kabari. Ina fata an gane. To kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi tashin kiyama ranar Juma'a. To wani Juma'a ne ba a sani ba. Shi yasa kake ganin dabbobi ko yaushe suna cikin guilty, suna cikin tsarguwa, ba sa hankalinsu ya kwanta daidai. Wato sai sun ga rana ya hudo tsawon tsilin mashi, ruwan mashi, kafin hankalin su yake kwantawa, kafin su san cewa babu tashin kiyama. Mu kuma wata tana bacci ranar Juma'a, wata tashi ta yi sallah ba, balle ibada, balle askar, balle istighfari. Wata ranar Juma'a ma take bata ma mijinta rai tun daga asuba. Kai to idan aka tashin kiyama ba kya ganin wannan tun da kin bata mishi gab da asuba, kina ganin ba za ki tafi wuta ba? A hukuncin ku, kuna ganin matan da ta mijinta yake fushi da ita, kuna ganin kafin a sa ta aljanna sai an goge, an yi deleting din wannan bacin ran din da wuta, sai an goge, sai an tsunduma ta a wuta kenan bonjom.